Ya ishi kai ne. Kowa na ganin cewa wani bai isa ba, kowa na ganin cewa shi a daidai. Wannan abubuwa duk shi ke kawo rikita, amma in an ka zo aka haɗa kai, duk nasara in ana tare, kowa sai ya samu biyan buƙata. Amma abin da ke raba 'yan arewa, kowanne na nashi wata manufa wadda yake ba ta mutane ba. Amma dai in tsakanin da Allah ake yi, don jama'a ake yi, babu abin da zai sa a rabu. Kamar yanzu mu wannan ta tamu, za mu bi duk ƙungiyoyin ga inda gaske suke yi, to su zo mu haɗe mu yi aiki tare. Ba mu da wata buƙata wadda ba ta jama'a ba. Kuma na tabbatar da in muna da murya guda za a saurare mu, kuma ba za a mana wulaƙanci ba. Amma rarrabuwan mu yanda muke yanzu, ba wata ƙungiya za ta ceto mu in ba mun haɗa kai ba, mun rage yawan ƙungiyoyin ga, mun zama muna da magana guda. Matsayar ba mu da magana guda, ba za a yi mu ci gaba.
To ranka daɗe, baka ganin cewa a siyasa ko 'yan siyasa za su iya kawo muku nakasu a cikin wannan tafiya?
Yana da wuya. Don kamar ni da nace, yana da wuya dai wani ya bani kuɗi mai siyasa, ni a shugabanta. Yana da wuya kuma tunda na ce har party har siyasa ma na aje katin jam'iyyata, zan bauta ma wannan tafiya. Yana da wuya wani abu ya zo ya kasance ya shiga tsakani wanda muka ganin cewa ba za mu iya magance shi ba. In sha Allahu wannan tafiya tsakani da Allah za mu yin ta. Duk wanda Allah, kamar yadda muke ni, za mu haɗu gaba ɗaya. Mun san ciwon arewa. Duk wanda za mu ba goyon baya ya kasance mun ba shi littattafanmu na ciwon arewa ya gani, in ya yarda mu ba shi goyon baya. In bai yarda ba kuma mu yi wani wuri. Kuma na tabbatar da in muna haɗe muna mun ka aza abu guda, da wuya mu kai buƙatar mu ce ba a saurara mana ga kowane ɗan takara ga kowace jam'iyya.
Cikin jawabin da ka yi, ka ce wannan ƙungiya ba ta siyasa ba, amma kuma za ku iya haɗa kai da koma waye don ci gaban Arewa. Kenan akwai yiwuwar ku bi wani ɗan takara?
Of course, sosai kuwa. Matsayin muka haɗu maganar mu ta zan ɗaya, muka dibi dole mu yi siyasa. Ni abin da nace siyasa ta mutane ba su fahimce ni ba. Cewa ni ba ni siyasar neman muƙami ba ni so. Ban siyasa a zaɓe ni ba ni so. Amma zan yi siyasar neman mutane haƙƙinsu. Ka ga ba wai sai ka tsaya an zaɓe ka ba ko an zaɓa ka minista shine siyasa. A'a, duk abin da za ka bauta ma jama'a ai siyasa ce. Saboda haka ba ni da bakin cewa wai na bar siyasa matsayin ina raye ina lafiya. Saboda haka yana da wuya in ce na bar ta gaba ɗaya, sai in ban da lafiya ko kuma ban da rayuwa.
Kenan akwai yiwuwar tunda magana haɗin kan Arewa ce, idan da Arewa za su samu ɗan takara, wannan ƙungiya ta iya taimaka mai?
In mun diba yana yiwuwa, ba dole ba ne sai ɗan arewa. Yanzu waggama ai ɗan arewa me mun ka sha zaman shi ɗan arewa, mun sha bala'i. Nan mu fatan mu kada Allah shi ba mu da dubaran mu. Allah shi mana jagoranci, sa mana shugaba, ya mana zaɓi wanda zai cece mu cikin hikimar Ubangiji, kasance mun samu mun hita daga wannan ƙangin da muke ciki. Kaga yanzu kamar ni nan da ke magana da kai, garinmu inda an kai ni duk sun wace. Kaga sai dai in ba mutum labarin rashin kwanciyar hankali, ba wani shi bani ba. Garinmu inda aka haife ni Bafarawa, duk mutane sun wace. To haka sai in dai in gaya ma wani an kashe, an kashe, an kashe, an kai an wace. So kaga ba ni buƙatar cewa wai ɗan arewa, kuma ga ɗan arewa ga an kai ta mana wanga barkatai. Saboda haka duk wanda Allah ya ba in dai zai taimaki arewa, zai taimake mu, wallahi Allah shi bashi.
Muna godiya. Sai dai ranka daɗe, daga ƙarshe kowanne ne saƙonka ga al'umma arewacin Najeriya?
Saƙona shine ina kira ga 'yan arewa, don Allah don Annabi, kada a zaci wannan ƙungiya da wata manufa wadda ba ita ce mun faɗi ga bakin mu ba. Tsakanin da Allah muke tafiyar nan ne. In an kamar ta lalace, gaskiya na tabbatar da za mu samun ci baya. Shekara 23 ACF mu muka kafa ta, mun ga amfaninta. Muna magana ɗaya, maganan mu ɗaya har muka samu nasara. Sai da bayan ba daga baya ACF ta zo ta lalace. Da ACF ba ta lalace ba, da ba za a mu samu kanmu yadda muke haka. Saboda haka abin da muke nema, kowace ƙungiya abin da a darajar ta shugaba. Matsayar kowace ƙungiya ba ta da shugaba wanda aka cewa ba shi shugaba ne, to kaga wannan ba ƙungiya ba ce. Amma kamar ni yanzu nake ga muku, ina fatan mutanen arewa su ba wannan tafiya goyon baya don mu samu nasara. Tsakanin da Allah muke yin ta, ba da naci kuma kowa muka ba. Saboda halin da muka gani cewa in muna tare da mutane, wallahi muna iya gaya ma kowa magana, mun san muna wakiltar mutane. Amma in kana kai kaɗai, ba ka sai ka ji tsoron gaya ma wani magana don baka da goyon baya. Amma in kai san kana goyon bayan jama'a, tsakaninka da Allah suna bayan ka, kowa kana iya gaya magana a madadinsu.
Saboda haka ina cikin waɗannan ganin cewa in dai mutanen arewa muna tare da su suna ba mu goyon baya, wallahi ba za a yi wani ya zo mana dibin banza, bai isa ba kuma ba a shi ba.